Assalamu alaikum ya al'ummar Najeriya da ma Afirka gabaki ɗaya. Ga wata muhimmiyar sanarwa da muke tafe da ita akan game da allurorin da aka kawo da maganin rigakafi da za a yi wa 'yan uwanmu a Najeriya da ma Afirka gabaki ɗaya. To wannan magana dai ba gaskiya ba ce. A halin yanzu halin da ake ciki an kawo ta a cikin ƙasar Senegal. A yanzu maganar da ake yi, duk wanda aka yi wannan abu babu wanda ya sha a cikinsu. Don haka mu kiyaye. Idan har gaskiya ne, me yasa ba su fara da can gida nasu ba? Suka ce za su jarraba a kanmu. Domin suna fahimtar cewa mu ba mutane ba ne kenan, ko kuma Afirka ba su san me yake musu ciwo ba kenan. Ina ganin wannan al'amari abu ne wanda ya kamata kowa ya tsaya ya duba wannan al'amari. Babu gaskiya a cikinsa sai tsantsar zalunci. Don haka mu kiyaye iyayenmu, 'yan uwanmu, ƙannenmu, kada mu yarda a yi. Sai dai a halin yanzu an cafke wayannan Turawa da suka kawo wannan rigakafi na allura da zumman a yi wa al'umma. Yanzu haka suna hannu. Fatanmu dai Allah ya kiyaye mu, ya kare mu daga wannan sharrin zalunci na Turawa.